Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin abokin aiki na wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Ko da muka je asibitin ba a yi wani dogon turanci ba, aka fara duba min hannun. Sannan aka kwance ɗaurin, aka sake yi min wani sabo. Sai sharɓar kuka nake yi a jikinsa, yana ta faman rarrashi na tare da hurawa hannun iskar bakinsa, yana tofe shi da addu'o'in da bana jin me yake faɗa. Rike da hannuna mai lafiya muka fito ofishin likitan, yana ta jera min sannu har muka kai inda ya ajiye motarsa. Sai da ya saka ni na zauna, sannan ya zagaya ya zauna a mazauninsa, idansa a kaina yake ta faɗin, "Sorry, kin ji? Sannu, akwai zafi ko?" Kaina kawai na girgiza masa, sannan muka fito asibitin. Ba mu wuce gida ba, kai tsaye gidansu muka wuce, wato wurin Ammi. A lokacin maraice sakaliya, gari har ya fara duhu. Tun daga shigar mu na hango fuskar ta bayyana tsantsar farin cikin ganina da ta yi. Nan take aka cika gabana da abinci tare da kayan makulashi irin na tarbar baƙi. Ni ko sai faman washe baki nake yi bayan na durƙusa har ƙasa na gaishe ta cikin ladabi da kwantar da murya. Ta dinga jera min sannu da zuwa da yaya jiki cike da kulawa. Ban so taɓa komai daga cikin abin da aka kawo min ba, amma sai ta matsa min na ɗan ci meat pie na kora da lemo rabin kofi saboda kunyar ta gaba ɗaya ta rufe ni. Musamman da MD yake ta tsokana ta a gabanta, ina noƙewa alamun bana so. Tana ta yi mana dariya. Kiran sallar magariba ne ya fitar da shi gidan da zummar yin sallah ya dawo. Ni ma Aisha ta ja ni ɗakin amman, daga ni har ita a can muka yi sallah tare da amman. Bayan na gama shafa addu'a na miƙe cikin sumsum da kai na isa inda take zaune akan sallayar da carbi a hannunta tana ja. Gabanta na durƙusa na yi mata barka da dare. Ina ƙoƙarin tashi ta dakatar da ni, na koma na tankwashe ƙafafuwana na yi zaman dirshan. Sai ta gyara zamanta sannan ta kira sunana cikin kamilar muryarta ta dattijan arziki. Ta fara magana cikin taushi ta ce, "Ki yi haƙuri da abin da ya faru, kuma don Allah ki yafe wa Fatima, kada ki ƙullace taron ki dalilin wannan rashin hankalin da ta aikata miki. Insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba da yardar Allah. Ta yi na farko kuma ta yi na ƙarshe. Sannan ki ƙara kwantar da hankalinki, ki kula da mijinki. Matsalar ummanki kuma ki ƙara juriya, akwai alamun nasara cikin al'amarin. Ina ji a raina za ta sauko domin da kanta za ta gano alheri aka ƙulla ba sharri ba, kuma hakan da ta yi shine daidai. Domin kowace uwa tana fatan ‘yarta ta je inda hankalinta zai kwanta. Dan da a ce tun farko ta san amanar ki aka baiwa Aliyu, da duk abin da ya faru bai faru ba, domin ba za ta yi irin zargin da take yi masa a yanzu ba. Amma duk da haka babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Mun sanar da shi kuma a hankali ya fara sauya tsanani zuwa sauƙi. Idan kika ƙara kwanaki zan ce da Aliyu ya kai ki ku ƙara bata haƙuri." Zuwa lokacin ta ƙarasa sauka daga dokin naƙin da ta haye. Shiru kawai na yi, ko motsin kirki na kasa yi saboda ban taɓa tunanin MD zai gano abin da ke nan ba. Balantana har a ce mahaifiyarsa ma ta san borin da Umma ta yi a kan rashin son auren, saboda bai taɓa nuna min wata alamar da zan gano ya san wainar da ake toyawa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da na ambata a zuciyata kenan, wacce ta zo tamkar amsa ga maganganun da Ammi ta faɗa, saboda sharɓar kukan da na fara yi ya hana ni cewa da ita komai. Haƙuri ta dinga bani cikin rarrashi har na daina kukan, ina zuƙar majina tare da ajiyar zuciyar kuka wata bayan wata. A haka MD ya tarar da mu, kusa da ni ya zauna, idonsa a kaina yana faɗin, "Ammi, me kika yi wa ‘yar taki take kuka kuma?" Ajiyar zuciya ta fara saukewa sannan ta ce, "Zancen umarta ne muka gama, idan an kwana biyu ka kai ta ta ƙara ba ta haƙuri da kanta, saboda fushin uwa babbar masifa ne a rayuwar ɗa. Ko da an fita gaskiya yana da kyau a bi ta sau da ƙafa, ko don a rabauta da abin da fushin nata kan iya janyowa." Ya ce, "Insha Allahu Ammi, zan kai ta." Ammi ta ce, "Allah ya yi muku albarka baki ɗaya, kuma ya sanya wa aurenku albarka, ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba." Aimin ya amsa a fili cikin wata sanyayyar murya, ni ma na amsa cikin zuciyata, saboda gaba ɗaya kunyar su ta rufe ni rub domin na tsargu sosai. Kuma ban ji daɗin da suka san da zancen ba, hakan yasa har muka bar gidan ban saki jikina ba, duk da cewa alamun Amman ya nuna bata ji haushin Umma ba, amma dai ban so suka san da zancen nan ba. A mota ma sai tsokana ta yake yi na yi masa banza, saboda haushin bai taɓa nuna min ya san abin da ke faruwa ba. Amma kuma cikin zantukan Ammi na gano shi yana zuwa wurin Ammi yana ba ta haƙuri. Ni ce dai ya bari a duhu ba tare da na sani ba. Sayayya ya tsaya ya yi mana sannan muka wuce gida. A lokacin ƙarfe 9 saura na dare, ban jira shi ba, yana fakin na yi gaba abuna, kai tsaye ɗaki na nazarce, zuciyata babu daɗi. Ina jin motsinsa a falo na yi hanzarin faɗawa ban ɗaki na datse. Wanka na yi bayan na ƙulle hannuna da leda, Sannan na cire ledar, na yi alwalar bacci, na fito ina tsane jikina da tawul. Turare na goga wa jikina, sannan na saka rigar bacci na kwanta tare da yin addu'a, na tofe jikina tare da kowace kusurwa ta ɗakin. Mintuna tsakanin jin motsin buɗe ɗakin ya shigo. Bakin gado ya zauna tare da faɗin, ba dai kin yi barci ba, ga magungunan ki ma ko sha baki yi ba. Sharɓar kukan da nake yi ya tabbatar masa da ba bacci nake yi ba. Kusa da ni ya kwanta tare da shigewa jikina, kansa saman fuskata yana faɗin, shi kuma kukan na menene, menene ya kawo shi? Ni wannan shagwaba take duk yanda nake son ta bana son kukan nan gaskiya. Na ce dole na yi kuka tunda ka ɓoye min kamar baka san abin da Umma ta aikata ba. To menene abin kuka a ciki? Ko kuma ni bata haife ni ba ke kaɗai ta haifa? Shi yasa zan sanar da ke na san me ke faruwa. To ni ban ga laifin Umma ba. Hasali ma burge ni ta yi, don hakan ya ƙara tabbatar min matata ta samu tarbiyya mai kyau a hannun jarumar uwa managarciya. Ki gode wa Allah. Sanadin tsananin da kike ganin tana yi miki ya taka muhimmiyar rawar da a yanzu muka zamo abu ɗaya ni da ke. Domin ta hana ki abubuwan da ni na so ki aikata ko don na jarraba ki. Cikin sa'a kika tsallake tarkon da na haɗa miki ba tare da kin sani ba. Na yi hanzarin tashi zaune cike da mamaki na ce, tarko kuma kamar me da me? Kamar hana ki shiga motata da ta yi mana a lokacin da kike idda, da kuma hana ki sakewa da ni a lokacin da nake neman haƙƙina ido rufe. Ban gane ba, me kake nufi da hakan? Yace yanzu ba lokacin magana ba ne. Zo ki kwanta, idan kika yi barci ni kuma na je na yi wanka. Wani kallo na yi masa yana wani kalar murmushi ya ce, eh mana a yi haƙuri na ce ko gobe tana nan kuma babu inda zan je. Dukkan abin da kike son ki sani ki tambaye ni, ni kuma zan baki amsa. Ban Musa masa ba, na gyara kwanciyata da kyau na juya masa baya. Yayi hanzarin ɗago ni tare da juyo ni muna fuskantar juna. Ido cikin ido muka dinga kallon juna kafin na rufe nawa idon tare da sauƙi ajiyar zuciya. Wasa da jelar gashi na ya fara yi tun ina sauraron shi har zuwa lokacin da barci ya awon gaba da ni. Asubar fari bayan mun idar da sallah ya nemi haƙƙinsa. Babu musu na amince, amma ni zuciyata cike take da tunanin maganganunsa da suka saka ni kwanan da na kasa fita kai tsaye tun kafin na ji ta bakinsa. Ko da ƙarfe 10 na safiya ta yi na yi wanka, na ƙara gyara sashen mulungu da saƙo, amma har lokacin zuciyata cike take da tunanin hirarmu da shi. Ƙasa na sako saboda barcinsa yake yi sharkaf a lokacin, shi yasa na fito da tsintsiya a hannuna da niyyar gyara inda ke buƙatar gyara a babban falon gidan. Sai na kakkaɓe kujerun tas, sannan na share shi fes-fes, na goge tiles ɗin tare da ƙamsashe shi da turaren wuta. Nan take gidan ya ɗauki ƙamshi. Zama na yi a kan ɗaya daga cikin kujerun falon ina mayar da numfashi. Takun tafiyarsa da na ji hakan ya sa na yi hanzarin kai kallo na inda yake. Da sassarfa yake sakowa, idonsa a kai na, hannunsa ɗauke da laptop, yana min wani shu'umin murmushin da na kasa fassara ma'anarsa kai tsaye. Kusa da ni ya zauna tare da ajiye laptop ɗin gefensa. Kusa da ni ya zauna tare da ajiye laptop ɗin a gefensa, ya kwanta saman kafaɗata, sannan ya zagaye hannuwansa jikina ya rungume ni yana sauke ajiyar zuciya ɗaya bayan ɗaya yana cewa, matata ta fita kowa, ƙamshin ta ma na daban ne. Dan murmushi na yi masa sanan na lumshe ido na cike da jin daɗin yabansa gare ni na ce, mijina ma na daban ne ko a cikin jerin mazajen duniya. Ƙamshin ki ne yayi min jagoran da na gano inda kike bayan na gama bulayin neman ki a sama. Amma wa ya ce ki wahalar da kanki bayan kin san kina fama da ciwo a hannu? Dan murmushi na yi tare kwanciya a jikinsa na ce, ba na son zama kurum ne, gashi kana ramuwar bacci kuma ba na so na takura maka. Eh kam kin yi tunani mai kyau, amma kin san me? Akwai mai aiki a gidan nan wacce duk ire-iren waɗannan ayyuka ita ce take yi. Barin Fatima gidan yasa na ce ita ma ta je gida ta huta kafin na neme ta, amma tunda akwai amfanin da za ta yi mana, zan ce ta dawo bakin aikin ta kawai. Na ce da shi idan har ka fi nutsuwa da ta je hutun to ka bar ta kawai sai zuwa lokacin da kake so sai ta dawo din, domin ni aiki baya bani wahala, abu ɗaya ne bana so, wanke-wanke. Shi ma kuma tunda ba wasu kaya ba ne da yawa zan iya yi da kaina babu wata takura. Yace ai kuma tunda ba kya son shi matata ba za ta yi shi a cikin gidana ba. Oya sanar da ni sai me da me kuma don na nemo mai yin su tun da warware. Saboda aiki na kika zo yi, amma bana son dukkan wani aiki da zai jigatar min da matata. Ƙara shigewa na yi cikin jikinsa cike da jin daɗi na ce Allah sarki mijina, amma ka san me? Iya mai wanke-wanken ma ya wadatar, don ko wanki ma zan iya yi mana har da guga. Ballantana shara da girkin da na fi son su fiye da kowane aiki. Ai kuwa yau yau ɗin nan zan kira ta a waya ta dawo. Duk da kuma bana son ganin ta ya sa a tauye min haƙƙina. Ya ƙare maganar cikin shagwaba tare da ɗan kuka irin na shagwababbu. Dariya na yi masa sannan na ce, babu abin da zai hana ni kulawa da mijina. Ko a gaban waye bana shayar ririta abina, amma zan ji nauyin idon matarka.
Gudun ta zargi da gangan na idan na ɓata mata. Daga haka bai ce da ni komai ba tsawon mintuna, illa ajiyar zuciyar da ya sauke kafin ya magantu da cewa da a ce duka sauran mata haka suke kamar ke, da an rage tashin hankulan da ke faruwa tsakanin kishiyoyi. Saboda ɗan zaman da muka yi na kwana biyun nan, na fahimci dukkan abin da zai ɓata ran Fatima ba kya son shi. Aisha ma ta yi min ƙorafi akan hakan, kuma na yi farin ciki sosai da samun macen da ta san kanta. Ko babu komai za ki dawo da ni akan hanya duk lokacin da na nemi zamewa. Cikin rashin sa'a ko akasinsa, Allah ya yi miki albarka matata, kuma ya albarkaci zamanmu, ya dawwamar mana da farin ciki. Nace da shi amin mijina. Na amsa cike da tsantsar farin ciki wanda ya gama kama min zuciya. Nace am nace ba, ya ce kika ce me? Zancen jiya, don Allah ka sanar da ni komai saboda na kasa fahimtar inda ka nufa. Ballantana na hasko ma'anarsa. Kallonsa ya kai wurin laptop ɗin da ke ajiye a gefensa, sannan ya ɗauko ta ya fara buɗewa yana murmushi. Na tashi daga jikinsa, ni ma na zuba wa laptop ɗin ido har ta gama daidaita, ya shiga danne-danne. Idan ya shiga nan sai ya fita can. Wasu jerin videos ya shiga, ya fara kamo min na farko. Ta ɗora min ita a cinya, ya rankwafo jikina, ya ƙara volume. Mamaki ne ya so kashe ni a lokacin da na hango ni cikin bidiyon. Ina zaune a ofishina, Amina zaune akan kujera, ina magana. Tiryan tiryan na shiga kallon duk hirar da muka yi da Amina a lokacin da nake bata labarin zamana da Muktar. Kaina na ji ya sara a lokacin da na ji maganar rashin gamsar da ni da baya yi. Hanzarin rufe bakina na yi, jikina ya haurawa, a ruɗe na shiga faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga, kwantar da hankalinki. Abin da ya faɗa kenan yana matse ni jikinsa tare da shafa hannuna da ya rungumo ta gefe. Kasa kunne na nai ina sauraron hirar tamu tiryan tiryan har inda nake cewa haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, kullum abin yana damuna a zuciya. Gashi ina jin kunyar sanar da shi me ke damuna, balle na yi masa bayanin abin da yake yi min bana jin daɗin sa. Saboda kunya da kuma nauyin ta yanda zan fito masa da abin da ke zuciyata. Amma a raina kullum muka haɗa shimfiɗa sai na ji kamar na kwarara ihu don haushi da takaici, saboda ko kaɗan bai damu da gamsuwata ba. Shi dai kansa kawai ya sani. Cikin sauri na kuma rintsa idanuwana saboda tsabar kunyar ta lulluɓe ni tamkar ƙasa ta buɗe na shige. Sai tsagwaron takaicin da ya cika min zuciya tamkar na ture laptop ɗin daga jikina ta faɗi ta fashe. Fuskarsa ya haɗe da gefen fuskata, ya shiga goga min sajensa yana faɗin sorry matata. Ture shi na soyi daga jikina da nufin in tashi na bar wurin. Yayi hanzarin riƙe ni kamkam yana cewa dama na san duk lokacin da kika ga videos ɗin nan zaki ji nauyi tare da jin haushin me yasa na ji hirar ku. To amma yanda abin yake, tun farko na sa an saka CCTV camera a ɓoye a cikin office ɗin tun lokacin Basiru kafin ma ki fara aiki, saboda fahimtar rabda cikin da yake yi da kuɗin ma'aikata. Bayan sama da faɗin da yake yi a rasa ina kuɗin suka makale. Ta hanyar CCTV kamera na gano dukkan abin da yake shiryawa shi shi kaɗai ba tare da kowa ya sani ba. Haka ma da kika zo da ita na karanci halayyarki mai kyau bayan jarrabawar da na yi miki ta hanyar ajiye kuɗi a ofishina ko naki da gangan domin na gwada ki. Cikin ikon Allah kika tsallake siraɗin da baki san ma an yi shi ba. A dalilin haka na dinga bin komai naki cikin kamaras ɗin har zuwa lokacin da kika fara zancen rayuwarki da Amina. Bari ki gani. Wani bidiyon ya sake kamowa wanda nake murmushi kafin na fara safa da Marwa a tsakiyar ofishin, ina furzar da iska daga bakina, hawaye yana gangara akan fuskata, na share da gefen hannuna. Sannan na ce da Amina da ke durƙushe tana gunjin kuka ƙasa-ƙasa, kin taɓa kama mijinki yana hulɗa da matar aure? Mijinki ya taɓa faɗa wa duniya kin ce sai kin kashe shi? Mijinki ya taɓa damfarar iyayenki? Mijinki ya taɓa yi wa 'yar aikinki ciki? Mijinki ya taɓa neman auren ƙawayenki na ƙud da ƙud waɗanda kuka tashi tun kuna ƙuruciya? Sannan mijinki ya taɓa baiwa 'ya'yanki matsayin da ya yi kamanceceniya da zama da kishiyarki? Mijinki ya taɓa sayar miki da kayan ɗaki ko ya taɓa satar miki kuɗi ko wani abin amfani? Mijinki ya taɓa fallasa ki bisa ƙazafi cikin danginsa da naki bayan 'yan uwa da abokanan arziki masu ganin girmanki? Mijinki ya taɓa zuwa wurin mutanen da kike jin kunya aron kuɗi ko roƙo? Mijinki ya taɓa yi miki ƙazafin kina tare da wasu mazan a waje a gaban 'ya'yanki? Kin taɓa neman haƙƙinki a wurin mijinki bai sauke miki ba? Kin taɓa shekara 4 ba tare da mijinki ya kusance ki ba? Salati na fara yi kafin na koma dafe goshina saboda tsabar kiɗimewar da na yi a lokacin da na gama sauraron abin da nake faɗa. Ya ce sorry matata, ki yi haƙuri kuma ki yafe min jin abin da bai kamata a ce na ji ba. Duk da labarin ki na ji a bakin ki ya taka muhimmiyar rawar da kika yi ƙarfi zuwa gare ni.
Domin waɗannan jerin tambayoyin da kika yi wa Amina su suka ƙara min ƙaimin bibiyar dukkan wani abin da ya shafe ki, musamman ɗokin jin komai daki-daki kamar yadda kika feso ɗaya bayan ɗaya. Dalilin da yasa na dinga bin komai sau da ƙafa kenan saboda tsabar tausayin rayuwarki, sannan kuma kina ƙara wani matsayi a cikin zuciyata. Sannan a hankali ƙaunarki ta dinga shiga lungu da saƙo ta yanda idan abin ya motsa min ina ji kamar na yi ihun da zaki jiyo ni ki kawo min agaji. Ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi sannan na ce, da na san da kamara a ofishin da na kifar da ita a duk lokacin da zan baiwa Amina labarina. Babban abin haushin ma da kaga komai nawa har da wanda bana so a ce wani ya gani. Yanzu dan Allah kana nufin dukkan abin da na yi a cikin ofishin nan kaf ka gani? Na ƙare maganar cikin raunin murya. Yana murmushin gefen baki ya ce da ni, eh, na ga komai, har taron da ake gogawa a jiki idan za a je ofishina dan kawai a sarƙafo ni da ƙarfi. Duk da na yi warning a daina, amma aka sake kwatawa saboda a kai ni bango a jingine ni. Idanuwa na na yi sauran rufewa cike da jin kunya, yayi hanzarin janye laptop ɗin daga kan cinyata. Hakan yasa na samu sararin dunkulewa a cikin cinyoyina ina faɗin inna lillahi. Dariya yayi min yana shinshina jikina sannan ya ce, yanzu ba gashi ina shakar halali na ba? Sai na gama zuƙe kunyata sannan na tashi ina faɗin, yanzu dai tunda ka gama kalle ni, a biya ni kuɗin saka kamar da ta ɗauke ni ba tare da izini na ba. Ok, to shikenan, mu yi tsada, faɗi farashin nawa kike so a biya. Hararar gefen ido na yi masa sannan na ce, ni na ma fasa son biyan, amma ka goge videos ɗin nan duka, shine kawai hukuncinka. Dama ke nake yi wa ajiya, bari ki ga wani ma. Ya kamo wani da iya murya ce kawai babu hoto. Cikin sauri na zaro ido waje, bakina yana rawa na dinga nuna laptop ɗin ina so na yi magana amma na kasa saboda tsabar mamakin da ya kama zuciyata. Yasa na kasa farta komai sai aikin nuna shi tare da laptop ɗin da nake yi saboda jin hirar da muka yi da Amina a lokacin da na je gidansu. Ajiye laptop ɗin ya yi a gefensa sannan ya haɗa hannu wuri ɗaya yana wani kalar murmushi ya ce, Allah ya hoci ran matata ta yafe min ko da zan samu nutsuwa, don haka tun kafin ki yi magana zan sanar da ke yadda aka yi na same shi, don ba na so ki zargi abin da ba shi kenan ba. Bakina na yi hanzarin rufewa tare da haɗe fuskata saboda tunanin da ya shigo kaina kai tsaye akan Amina ce ta naɗar masa hirar a waya ba tare da na sani ba. Janyo ni yayi na kwanta a jikinsa yana shafa bayana ya fara magana. Idan zaki tuna ranar da kika je gidansu Amina, na haɗu da ke a asibiti, aka yi dace na kawo Fatima duba wata 'yar uwarsu da ta haihu. Na yi amfani da damata a lokacin da kika bar ni da Iman saboda ta sanar da ni inda za ku je. Babu jinkiri na damƙa mata wata recorder a hannunta. Sannan na ce da ita duk inda ta ga kun zauna ta yi dabara ajiye ta kusa da ku, kada ta bari ku ganta, kuma idan za ku bar gidan ta ɗauko ta kawo min a siyasance domin zan dawo ɗaukar ku. Sai gashi kin ƙi shiga mota ta. Amma cikin nasara ta damƙa wa yaron Amina recorder bayan wucewar ku, domin bana tunanin ko Amina ta san me ya kawo shi a lokacin. Saboda da gudunsa ya zo inda motata take ya warga min kyamarar a jiki ya juya da gudu. Kin ji ta yadda aka yi na samu labarin ƙawarki Hafsa da kalolin artabin da kika sha da su. Amma abu ɗaya da na ji a cikin hirar taku wanda ya fi ɓata min rai shine wato abin da ya yi miki a lokacin da kike naƙuda. Don na ɗauki kwanaki ina jin ƙunar abin a cikin raina, tamkar a lokacin abin ya faru. Amma duk da haka ina fatan Allah ya yafe masa, ke ma ki yafe masa kafin ya bar duniya. Domin akwai hisabi mai girma a tsakaninku matuƙar baki yafe masa laifukan da ya yi miki ba. Hawaye na je yana gudana a fuskata saboda tuno wasu abubuwan da suka faru a baya, cikin su kuwa har da Haidar. Da lokacin da na samu cikinsa cikin tsananin wahala har zuwa lokacin da aka haife shi cikin azaba, babu shiri na fashe da kukan da nake jin ƙunar zuciya a cikinsa. Tamkar a lokacin na rasa Haidar ɗina. Subhanallah, don Allah ki daina, bana son kukan nan, amma ke na ga abin burge ki yake yi, please ki daina na ce, ko kuma a jingine hirar kawai. Tunda tuna bayan ne yake janyo kukan, abin da ya faɗa kenan a ruɗe saboda kukan da nake yi cikin ɗaga murya. Da ƙyar na rashin da yake yi min na yi shiru, amma ban daina zokar majinar kuka da shishsheka ba, saboda tuno wasu shuɗaɗɗun abubuwan da suka faru a lokacin haihuwar Haidar da zamanin rainon cikinsa. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya yi magana cikin sanyin murya ya ce, ni ne na saka ki kuka ko? Na yi hanzarin girgiza masa kai tare da zuƙe majinar kukan da nake. Na goge hawayen da ya jiƙa min fuskata, sannan na samu kuzarin yin magana cikin raunanniyar murya na ce, Haidar. Ido ya zaro tare da faɗin, me kuma Haidar ɗin ya yi? Na ce shi na tuna abubuwan da suka faru a lokacin haihuwarsa. Sanadin maganar abbansa da kai akan idan ban yafe masa ba, saboda ya cutar da ni da yawa, ya kuma ci amanar haƙƙin da ya rataya a kansa, domin ko kaɗan bana manta abubuwan da ya yi min a lokacin. Ki haƙuri matata, duk da bana son kukanki, amma ni kaina ina son na ji labarin abin da kike yi wa kuka.
Ko babu komai zan kiyaye kuma na yi ƙoƙarin kauce musu gudun na aikata miki a rashin sani, saboda ina fatan rayuwar auren da zaki yi a yanzu ta sha bamban da ta baya. Ina so ki yi farin ciki da dariya saɓanin kunci da kukan da kika yi a baya. Don haka ki sanar da ni komai, amma ba na son kukan nan kwata-kwata. Idan kuma kin san zaki yi kuka, a bar hirar kawai, a jingine komai. Mu janyo wata sabgar ta daban. Numfasawa ne cikin sauti sannan na ce, ina da jarumta a duk lokacin da na tuno abubuwan da suka faru bana kuka, amma rashin Haidar ya sa duk lokacin da na tuno lokacin da haihuwarsa sai na ji hawaye ba tare da na sani ba. Kuma tun da baka son kukan ba zan yi ba insha Allah. Kansa ya ɗaga tare da nimshe idanuwansa ya buɗe alamun gamsuwa da jin daɗin farcina. Jikinsa ya saka ni ya rungumo ni ta yanda zan ji daɗin zama kuma na ji daɗin bayar da labarin nawa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina na.